To fa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu masu kallon mu da sauraron mu. Sai ku gyara gana don ganin muna kawo muku ƙawatattun shirin nan. Sai dai mai sauraro, kada ka manta muna kawo muku shirin labari na da gidan sarauta kuma da manyan mata. Turka shi sai dai an yanka ta tashi. Ya ce Prince Bello ya je gun mai marban ɗaki ganin cewa ya ce yana neman alfarma a wajen ta dan za ta iya mai. Ganin cewa a yanzu fa Bello ya riga ya sako a rayuwarsa, ganin cewa a yanzu sai dai Bello ya yi wa mai babban ɗaki so yake komai ya lafa, ganin cewa yana so fa ya dawo da tsohuwar matarsa Bintu, ganin cewa daman ai saki ɗaya ya mata. Sai dai mai babban ɗaki ɗagowa da kallon Prince Bello, ganin cewa a yanzu har yanzu Bello baka sako da wannan halin naka ba. Sai dai Prince Bello ya yi dariya ganin cewa har yanzu fa soyayya fa Bintu tana cikin zuciyarsa, kuma ya yi wa mai babban ɗaki alƙawarin ba zai iya rabuwa da ita ba. Sai dai mai babban ɗaki ta ce ta Prince Bello ya haƙuri, ganin cewa a yanzu fa ya ƙara jajibo wannan magana fa gidan sarauta zai samu matsala, ganin cewa a yanzu fa zai ƙara rikicewa. A yanzu ana mai farin ciki, komai ya sauko, har soyayya Bintu ta fita daga zuciyarsa. Sai dai Prince Bello ya ce da mai babban ɗaki ba zai iya rabuwa da Bintu ba, kuma har yanzu soyayya Bintu tana dawo mai cikin zuciya. To fa, daga bakin ma'azzamu fa mun ji ta bakin ma'azzamu ganin cewa a yanzu fa ma'azzamu fa farin cikin sa ya cika, ganin cewa a yanzu fa Prince Bello yana so ya da kan bakarsa, ganin cewa yana so ya dawo da tsohuwar matarsa Bintu fa. Sai dai a yanzu ma'azzam ya yi murna ganin cewa a yanzu fa Prince Bello ya aikata tsanyen hukunci, ganin cewa har ya ce ya raka shi zuwa gidan su Bintu. Amma masu kallon mu da sauraron mu, kaɗan daga cikin gidan sarauta za mu kawo muku na wannan satin. Amma mai sauraro, ina so ka ci gaba da bibiyan mu ganin muna ɗora muku shirin labari na. Amma kada ka manta kana tare da wannan tasha mai albarka mai suna Duniyar Shari TV, ta da take kawo muku daɗaɗɗen rahotanni da ɗumi.